بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه مستكملين الشرف. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a, wanda yake na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awabin, a wannan anguwa ta Askwalaye da ke cikin garin Kaduna, wanda yau ne muke karatun littafinmu na Hadal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhib na Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah ya masa rahama. Muna nan dai a gaba na ƙarshe na littafin, wanda malam yake koro mana wasu daga cikin kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata mai karatu akan tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kankan da kai irin nashi, wanda kuma wannan Allah ta'ala ya ƙara masa daraja da ɗaukaka a cikin dukkan talukai gaba ɗaya. A yau za mu tashi shafi na 442, wanda Malam ya sanya mashi suna da Almizahul Muhammadi. Almizah, an ce almizah shine ba'a, wani ɗan wasa da za a yi don a samu nishaɗi, yake ƙara shaƙuwa tsakanin mutane biyu ko sama da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin kyawawan halayensa yakan yi ba'a da sahabbansa, amma ba'a wacce take kunshe da gaskiya cikakkiya, wanda yake wani lokaci duk wanda ke da hankali sai ya gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi, babu cin karo tsakanin maganansa da kuma abin da ake ƙudurta a cikin zuciya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance yana yin ba'a irin yadda mutane suke ba'a, amma ba ba'a ce wacce take ƙarya ba ƙarya a cikinta ko kaɗan. Wani lokaci sahabbai sukan gane abin da yake nufi, wani lokaci kuma sai ya masu ƙarin bayani, kamar yadda za mu ji a cikin babu. To ita ba'a ba ƙarya ba ce, amma lokacin mutum yakan yi ƙarya, in aka gane shi sai ce ba'a yake. To wannan ba'a ce abin zargi. Malai ce innal mizaha kal muda'aba, ba'a ita da ake nufi akan yi ta ne dan wasa da nishaɗi da kuma ƙarin shaƙuwa. Wal mula'aba, haka wata wasa ce da ake yin ta da baki. Wal hazal, hau kuma wata abin da ya shafi wato wargi ce. In an ce alhazal shine wasa wanda aka furta domin wanda ya saurara sai ya ɗauka kaman zolayensa ake yi. To alhazalu da almuda'aba da almula'aba da almuzah duk ma'anansu ɗaya. Abinda ake nufi dai ba a kamar yadda Bahaushe ke fassarawa, ko ka ce nishaɗi ta baki, ko ka ce ɗan zawalaya hakan nan wanda ake yin sa domin a janyo hankalin wanda ake yi da shi zuwa ga wanda yake yi da shi din. Ya ce allazi huwa khilaful jad, shi akan yi shi ne ba ana yi nufi da gaske ake kai tsaye ba. An gane ko, ba wai gaskiya wacce take akasin ƙarya ba ko ƙarya akasin gaskiya ba, wato ana yin shi ne domin dai samun nishaɗi da kuma shakuwa tsakanin al'umma, domin a kauda abin da ya shafi gillu da hasada da kuma ƙyashi da ƙeta da ƙiyayya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba a bashi a baya ba a wannan fuska, domin yin ba a wani lokaci kamala ne. An gane ko? Domin idan mutane akwai soyayya a tsakaninsu sai ga suna ba'antan junansu. To idan har ba'a tana shigowa irin wannan da wasa ta baki, to sa ga cewa babu ko shakka yana koran dattin zuciya kenan. Yuqalu, akan ce hazala fi qawlihi, yayi zawalaya cikin maganarsa, aw fa'alahu, ko ya aikata shi, Aw maziha, ko yayi ba'a din, aw da'aba, ko yayi wasa ta baki. Alkullu bi ma'ana wahid, malai ce dukkan ma'anansu, dukkan su ma'anansu ɗaya. Ina gani ko a Hausa dai ma'anansu kenan, sai dai wani lokaci yakan bambanta da aiki. Wa su'al, malai ce abin tambaya a nan, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala jalali qadrihi? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da girman darajarsa da daukakan sa, wa sumu makanatihi, da daukakan matsayinsa a cikin mutane, wan shigalu balahu bi mahamir risala, da yanda zuciyar shi ta shagaltu da ba da mahimmanci ga ɓangaren manzancin da Allah ta'ala ya ɗora masa, wa aba'ul qiyada, da kuma nauyin jagoranci da ke bayansa, wa hidayatin nasu, da kuma yanda ke ƙwari wurin shiyar da mutane, yamza, shi ma yana ba'a duk da wannan aikin da ke kansa sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun karanta a baya, ana siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mutawasilul ahzan, mai sadajjen tunani da nazari ne, kullum yana cikin damuwa da al'ummansa, shi yasa yake da ƙarancin abin da ya shafi mai yawaita dariya haka, sai dai yawaita ainihin murmushi. Mala ya ce na'am, duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ba. Ga misalai za a kawo inda yayi haka. Kana yamzahu, Annabi sallallahu yakan yi ba'a, wa yudaibu, yakan yi wasa da sahabbansa ta baki, wa yahzil, yakan zaulaye su bi qilla, amma yana karanta haka, baya yawaitawa. Listi'abul jaddi waqtihi kulluhu, domin dukkan lokutansa masu muhimmanci ne, da haka baya wasa da su. Shi yasa ko ba'ansa karatu ne. A duk lokacin da Nasu ya ba'a, zaka samu sako yake isarwa. Illa annahu kana fi mizahihi, sai a cikin ba'ansa, wa muda'abatihi, da kuma wasansa da yake da sahabbai wani lokaci, min alfarh, yakan yi dan ya nuna ƙara farin ciki a tsakaninsu, wasurur, da yaduwan ainihin jin daɗi, wal hubur, da nishadi. Mala ya ce wa bi isti'radina lil mawaqif an-nubuwa, bujurowa da muke yi na ɗabi'u na annabtaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ati, wanda zai zo, ta tajalla lana al-haqiqa, to zai bayyana mana haƙiƙanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yamzah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ba'a da sahabbai, wala yaqulu illa haqqan, amma bai ba'a da ƙarya. Duk ba'ansa baya shigo da ƙarya a ciki, duk ba'ansa gaskiya ne. Aga sabanan ba'an mu na yanzu, zaka samu ƙarya yafi yawa a ciki. Idan mutum yayi ƙarya aka gano, sai ya ce a ba'a nake. To a nan bai irin wannan ba'a wanda akwai ƙarya a cikinta. Wa fil imkan al itti'asu bihi, ittisa'u bihi fi dhalika. Mi muna koro wannan bayanai ne, inji malam, domin me yiwa mi koyi da shi wurin wannan hali mai kyau, li'annahu min al-maqdur al-mustata, domin kaddara ce wanda a iya ainihin koyi da ita gwargwadon iko. Wato ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ta karantawa a ƙarshen littafin nan, babu wanda zai gagare ka koya. Ba abu ne wanda zai gagare ka dan koyi wani abu ba, ba za ka iya duka ba, amma ɗaukan wani abu daga cikin ɗabi'un abu ne wanda yake mai yiwuwa. Walaysa min khasa'isi sallallahu alaihi wasallama, baya daga cikin khususiyansa wai duk ɗabi'unsa a cewa khususiyya ce tashi. Duk ɗabi'un Annabi ana koyi da su. Bal huwa adabun amun, ya ce ladabi ce wacce ta gama kowa da komai, ya akhuzu bihi kullu mu'minin qad qadara alaihi. Duk mu'minin da ya so kuma Allah ya kaddara masa, zai iya koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko. Ba dai zaka iya zama kaman sa ba, sai dai kai koyi da shi. Hadithu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa inna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama fastahmalahu, ay talaba ilaihi an yahmilahu ala ba'ir. Wato wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastahmalahu, ya nema a ɗauke shi akan raƙumi. Wato ko akan ce istahmala shine ba ni raƙumin hawa, ko goya ne akan raƙuminka, duk yana ɗaukan haka. Ai talaba ilaihi an yahmilahu ala ba'irihi, ya nema da cewa ya ɗauke shi akan raƙumansa ko ya bashi ya hau, wa nahwi, ko makamancin haka. Fa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, inna hamiluka ala waladin naqa, mu za mu ɗauke ka ne akan ɗan tayin raƙumi, wato ɗan yaron raƙumi za mu baka. Aga yaron raƙumi ana hawan shi, amma da ya ce to za mu baka yaron raƙumi, za ka hau? Aga wannan ba a ci. Aga ya san ba za, amma dan ya ja shi da wasa ta baki.
Faqala ar-rajul, sai mutum ya ce, ya Rasulullah, ma asna'u bi waladin naqa, me zan yi da kankanin raƙumi? An gane ko, me zan yi da yaron raƙumi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hal talidul ibl illa an-nuq, raƙumi tana haihuwa ne in ba yaronta ba? Ai duk wani raƙumi yaron raƙumi. Kaga a zahiri sai ka ɗauka kaman da ya ce zai bashi yaron raƙumi, sai kuma ya bashi babban raƙumi, yana cewa to ai ɗazu ba haka ce ba. To amma kuma daman kowa ɗan wata ne ko? To haka ma dabba kowa ɗan wani ne. An gane ko? Sallallahu alaihi wasallam haka yake wasa da sahabbai. Fa kana qawluhu muda'ibul rajul, ya faɗa haka ne dan mun yi wasa da mutumin. Kaga an zo an nema abu a wurin shi, kuma ya ja mai neman abin a wurin shi da ba'a. Wannan kenan kyawawan ɗabi'u manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa maziha ma'ahu, yayi wasa da shi. Wa huwa haqqun, kuma alhali gaskiya ya faɗa, la batila fi, babu ƙarya a ciki. Kaga a cikin wannan damar raƙumin da ya bashi yaron wata raƙumin ne. An gane ko? To shi ma mutum ya maida masa da ba'a cewa to ana wato ana me zan yi da ƙaramin raƙumi da yaron raƙumi? Kaga bai ce me yare na ko wani abu maka, domin shi ma ba'a ba'an shi ɓangare guda ɗaya, in aka maka kai ma sai ka maida. Sai wannan ya ƙara shakuwa a tsakani da soyayya kenan. Wa haddatha Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala ista'adhana Abu Bakar an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Nu'man bin Bashir Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa wata ranar Abubakar Siddiq Allah ya ƙara yadda a gare shi ya nema izini wurin shigowa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'a sauta Aisha aliyan, sai ya ji sautin na Aisha ta daga murya ta, kamar ta daga murya tana daga mama Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, tana daga murya, wato kamar tana daga sauti irin daga sautin da mata take ma mijinta wani lokaci wurin yi masa magana. To Abubakar kuma gashi zai shigo bayan mahaifinta ne, wato kuma zai shigo wurin abokinsa kuma surukinsa, gashi ya ji yarsa tana ɗaga ma Annabi sallallahu murya. Bayan Allah ta'ala ya ce kada ku ɗaga ma Annabi murya ko la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, yau gashi ya zo wurin yarsa tana kuskure irin wannan. Falamma dakhala, lokacin da Abubakar ya shiga, ta nawala haliyal qamaha, sai ne mai riƙe ta dan ya mare ta. An gane ko? Da diyarsa ce ga ta kuma mata Annabi, amma da haka zai ladabtar da ita irin ladabtar da uba yake mada. Dan me zaki daga ma Annabi murya? Wa qala, sai Abubakar ya ce, la araki tarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kada in ƙara jikin daga ma Annabi murya, in zaki masa magana ki masa magana ƙasa ƙasa. Ba sha ganin da sahabbai suke masa magana da rada. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yahjuzuhu, Annabi sallallahu da ya ga abin da Abubakar yake nufi sai ya je yana riƙe masa kwankwaso yana janyo shi, kada ka taba ta. An gane ko? Yanda yake riƙe masa kwankwaso, riƙe kwankwaso ne irin na wasa. An gane ko? Irin za ga irin manyan mutane sa'annin juna suna wasa da junansu, suna riƙe junan, suna jan wannan wannan jan, haka yake ma Abubakar. Gashi kuma asalin abin da zai yi Abubakar hukunci yake yi. Wa kharaja Abubakar mughdiban, Abubakar kawai ya fita da fushi, ba a bashi dama ya lauta yasha ba, dan me za ta gama Annabi murya? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina kharaja, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na Aisha lokacin da Abubakar ya fita da fushi ɗakin sa, sai ya ce da ita, kaifa ra'aitini an qastuki min ar-rajul, ya kika ga yanda nace ce ki, Allah ya so ki. An gane ko? Kaga wasa asali gashi ta daga ma Annabi murya, laifi ne? To shi kuma ya mai da abun me ba a tsakanin su, haka shikenan ta manta shi ma ya manta. To shi akan yi ba'a, idan wani abu ya shiga tsakaninka da wane sai ka mai da abun ba'a, sai a ci gaba da soyayya da juna. Fa makatha Abubakar ayyama, Abubakar ya kwanaki bai dawo gidan Annabi ba. Summa sta'adhana ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara dawowa wani kwanaki. An gane ko? Sai ya nemi izini wurin shigowa gidan Annabi domin ya ga me yake faruwa, domin ya ga sun sulhunta ko har yanzu tana nan da halinta. Haka siriki ya kamata ya kasance, ya rinka zuwa gidan iyalansa yana duba hali da alaƙar tsakanin su da yashi kenan. Fa wajadahuma qad istalaha, sai ya same su sun sulhunta, ana zamantakewa mai kyau. Kai kenan babu wanda zai tsira daga me, daga sakarcin mace kenan.
An gane ko? Babu wanda zai tsira ga sakarcin mace. In kana da mata ka ce wai ba isa ba, wala isa, haka Allah ya yi su. Musamman yarinya karama. Fa wajadahuma qad istalaha fa qala lahumu, sai Abubakar ya ce adkhalani fi silmukuma, ku shigar da ni cikin sulhunku. Wato ni ma a tattauna da ni firan da ake tunda yanzu kuna zaune lafiya. Kama adkhaltumani fi harbikum, kamar da kuka shigar da ni cikin fadan ku. Kun shigar da ni cikin fadan ku, na ji kunya yanzu. Yanzu ma tunda kun zauna lafiya yanzu ku shigar da ni cikin zaman lafiyan ku. Shi ma me yayi? Yayi ba'a. An gane ko? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad fa'alna qad fa'alna, mun yi mun yi mun yi wancan kuma mun yi wannan. Shikenan aka zauna aka ci gaba da mu'amala mai kyau. Mala ce fa fi hadha alhadith husnul ishra, a cikin wannan hadisin akwai kyakkyawan zamantakewa irin na annabi, wa tibul muda'aba, da kuma daɗaɗɗen wasa mai kyau, ma la yakfa ala muta'ammil, wanda bai boyuwa ga dukkan mai lura. Akwai abin nazari a cikin wannan ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da girman darajar shi, kace kaman shugaban duk duniya gaba ɗaya, ba a yi shugaba irinsa ba kuma ba za a yi ba, alaihi Allahu sallah. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da lokaci da ƙara shakuwa tsakanin shi da mutane, tsakanin shi da sahabbai. Wa haddasa Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce manzo Allah sallallahu yakan ce da shi, ya zal uznaini, kai mai kunnuwa biyu. Yace Anas ya ce annabi sallallahu yakan kira ni da wannan suna, kai mai kunnuwa biyu. To kunnuwansu ba guda biyu ba ne? To wannan shi ma magana ce ta ba'a. Wahiya muda'aba, mala ya ce wannan ma ba'a ce al-zahira a zahiri, amma wahiya haqqun wadihun, gaskiya ne a fili. Iz kullu insanin dhu uznaini isnatayn, kowa yana da kunnuwansa ne guda biyu. To yakan kira Anas da wannan, yana dan yaro ya ce kai mai kunnuwa biyu, sai ya shafa kunnuwansa, ai fa guda biyun ne fa, kaga sai ya zo kenan. Wa haddasa Anas bin Malik fa qala, Anas dan Malik Allah ya kare yadda gare shi yakan ba da labari da yawa game da zamantakewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kana rajulun min ahli badiya yuqalu lahu Zahir. Akwai wani mutum daga cikin mutan kauye yakan zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan ce ma mutumin Zahir sunansa kenan. Wa kana yuhdi lin nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyya min albadiya, yakan zo ma Annabi sallallahu da kyaututtuka na kauye, irin abubuwan da ba a samun su a birni sosai, sai ya zo ma Annabi. An gane ko irin ɗan kajin gida da za ga ɗan ƙauye ya zo maka da shi, ko albasa ko daddawa ko wani abu makamancin haka. To shi ma yakan zo masu irin kayayyakin abubuwan buƙata na ƙauye. Sai ce fa yajhazuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruja. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan shirya masa shi ma tukuici. An gane ko? Kaga idan mutumin ƙauye ya zo maka da kazan gida, shi kuma zai koma ba ka samu shadda yadi biyar sai ka bashi. In ya zo maka da wannan, haka annabi sallallahu yake. To idan mutum ƙauye ya zo maka da kyauta, ba haka kawai ka ce kuma a gaida gida mun gode fa, kai ma sai ka samu abin birni ka bashi tafi da shi. To haka annabi sallallahu yake yi. Fa qala Rasulullahi sallallahu yawman fihi yawman, wasu annabi sallallahu ya ce da shi, ya faɗa masa wata kalma shi ma ta ba, ya ce inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Zahir shine dan shine wato shine ƙauyen mu, mu kuma mu ne birnin sa. Ya zo mana da abun ƙauye ya koma da abun birni. An gane ko? Mu yana kawo mana kayan ƙauye mu muna bato, ya ce sai ce shine ƙauyen mu kawai kai tsaye, cewa shine ƙauyen mu ba a ci, mu kuma mu ne birnin sa, ita ma ba a ci. Wa kana sallam yuhibbu, annabi sallam yana son shi sosai wannan mutumin ƙauye. Wa kana huwa rajulun damim, mutum ne mai takwarren halitta. An ce damim shine wanda a cikin mutane ba a ganin shi da kyawu sosai saboda bambancin halittansa, ko ya zama da galibin Larabawa ba su da gajeru a cikin su. To idan ka zama gajere sai su ce maka damim. Galibin Laraba ba su da baki a cikin su, idan ka samu baki sai su ce me damim ne. Fatahu annabi sallallahu alaihi wasallam huwa bi mata'u. Wata annabi sallallahu ya same shi alhali wannan mutum yana ciniki na kayayyakinsa da ya zo da su da ƙauye. Faqtanadahu min khalfi, sai annabi sallallahu ya ruko shi ta baya, irin rukon nan da baka san za a maka ba. Wala yabsuruhu ar-rajul, sai bari ya bari mutum ya ga waye ya riƙe shi. Irin ka riƙe mutum ta baya, in ya waigo ka wai ka jana, in ya ƙara waigowa ka za ta nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin wannan da sahabbai. Faqala, sai mutum ya ce arsalani man hadha, sake ni, wane ne wannan ya riƙe ni? Faltafata, sai waigo, fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sai ya gano annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi. Faja'ala la ya'lu ma alsaqa zahrahu Badarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji cewa bai ƙara jin gajiya ba ko wani ciwo a jikinsa tunda Annabi sallallahu ya riƙe shi mai ta baya. Sai zama waraka da rigakafi daga cututtukan da yake ji a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai Annabi sallallahu bayan ya waigo mutumin ya ga Annabi ne, sai ya ƙara jin daɗi Annabi ya riƙe shi. A ce Annabi ya riƙe ka, ko da a ce ciyaman ɗinka ne na yankin ka ya zo ya riƙe ka, sai ka ji cewa kai ma ka zama babban mutum, balle annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu da aka bai sake shi, ya ce wa zai sayi wannan bawan? Bai daina ba'a da shi ba. Ya ce wa zai sayi, man yashari hadha al-abd, wa zai sayi wannan bawan? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma Annabi, izan wallahi tajiduni kasidan, ba mai siyana, ba zan yi tsada ba, daman ni da mim ne. Wato in ma ka ce zaka sai da ni, cewa wa zai sayi wannan bawan fa, shi mutum ba bawa ba ne, amma na mun na mai wasa ne na ba. Sai ce ko an sai da ni ba, ko ka kasa ni a kasuwa ba mai siya, sai da damim ne shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lakin inda Allah lasta bikasid, sai dai a wurin Allah kai ba wanda ba za a siye shi ba ne. Anta inda Allah ghal, kai a wurin Allah mai tsada ne, mai tsada ne sosai. Falmizahu fi hadha alhadis, mala ya ce abun ba'a da Annabi a wannan hadisin zahir a fili ne, bi suratin wadiha, har yayi shi a magance da aikace. Wa ma'ahu min kamalil khulq, to wannan duk da kamalan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, husnul suhuba, da kyakkyawan zamantakewa da yake da sahabbai, wa tibul mukhalada, da daddadan mu'amala da yake da su, ma la mazida alaihi, babu abin da za a ƙara akan wannan. Duk abin da ake nufi da kyakkyautawa da zamantakewa, Annabi sallallahu duka ya cika wannan gaba ɗaya. Wa rawal Bukhari rahimahullah, ma Bukhari Allah ya masa rahama ya rawaito, anna rajulan kana yuqal lahu Abdullah, wani mutum ana ce mashi Abdullahi, wa yulaqabu bi himar, ana mashi laqabi da mai himar, jaki. Laqabi ne kuma ya amsa haka. Akwai wanda za ga an mai laƙabi mara kyau amma ya ce ya ji shi na so. To idan mutum aka masa laƙabi kuma ya ce shi yana son laƙabin, to bai zama ayan da muka karanta ko wala tanabazu bil alqab, cewa to bai zama laƙabi mara kyau ba. An gane ko? Akwai wanda za a rinka kiran shi da me zomo kuma ya yadda. To idan ya ce shi din a sunan shi ma a ƙara zomo, shi le faɗa haka yake, to don ka kira shi da sunan ba za a zarge ka ba. Amma idan mutum ayi aka mai laƙabi mara kyau kuma bai so, to in ka kira shi da sunan kayi haram. Shine wala tanabazu bil alqab, bi isal ismul fusuq ba'da al iman. To shi wani ana masa laƙabi da himar. Wa kana yudhiku nabi, ya kasance mutum ne mai ba Annabi dariya. Dole a cikin mutane, yadda mutum yake mu'amala da mutane, yadda yake kafa kafa, akwai wanda kuma Allah ya dora shi a kashi, inda ya zo wurin sa ya sa shi dariya. Akwai irin mutanen. To shi ma wannan da ake masa laƙabi da himar, idan ya zo wuri Annabi suna akan ga yayi dariya. Wa kana yu'ta bihi fi shirab, akan zo da shi wata ran gashi kuma gashi yana shan giya. Gashi Annabi sallallahu alaihi san shi amma yana shan giya. Ai as-sukur, a zo da shi da maye, li yuqamu alayhi al-hadd, domin me a tsaida masa haddi, a masa bulala nawa, a masa bulala na haddi domin ya sha giya. Fa yaji bihi yawma, wata ran aka zo da shi wurin Annabi, gashi dai mai ba Annabi dariya kuma gashi za a mai haddi. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce da yaga an zo da shi wurin Annabi za a masa haddi, ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine ma wannan mutumin, ma aktharu ma yuta bi, kullun a zo da shi ya sha giya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce da shi la tal'anhu, kaka tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, domin yana son Allah da manzansa, dan me zaka tsine masa? Fa qawluhu wa kana yudhiku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da aka ce yana da aka ruwaito yana sanya ma annabi dariya, dalilun ala annahu yumazihu hatta yudhiku, cewa ne Annabi sallallahu yana ba'a da shi, shi ma yana mida masa ba'an, ya fada ya fada har ya sa shi dariya. Wal mizahu yakunu bayna ithnain, da yanda aka ce ba'a ya gudana to tsakanin mutum biyu ne, mutum bai yin ba'a shi kadai. Fa kullu wahidun yumazihu athani, kowa na farkon yana manabin ba'a kenan. Wa haddatha Anas bin Malik radiyallahu anhu kana faqala, Anas dan Malik Allah ya kare yadda a gare shi, shi ma yakan ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalan shi da sahabbai. Yace kala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam hadin, Annabi ya kasance yana da wani mai kiwo. An ce hadin shine wanda shi ba kiwo yake kai tsaye ba, amma ana kiwo ko ana kora dabbobi yakan yi musu wani waƙa da suke jin daɗi da nishaɗi, suke tafiya da sauri.
Ya hadu bi nisa'i, yakan ainihin rera waƙoƙi da ake ma dabbobi, irin za ce ba falata ne yana ma dabbobi waƙa, ko irin fito da yake musu don su ji daɗin tafiya. So shi ma wannan idan za a yi tafiya da mata Annabi sallam da ake sa su akan hudaj. Hudaj shine ɗan ɗaki da ake ɗorawa akan doki ko raƙumi. To yakan zo yana wannan baitutukan da waƙoƙin domin su rinka tafiya da wa'annan matan. Yuqalu lahu Anjasha, sunansa kenan. Fahada fa'anaqatil ibl, yakan yi wannan waƙe nasa har ya kai ga raƙuma suna ainihin mu'anaka tsakanin, suna haɗuwa da juna saboda sauri da kuma jin daɗin wannan waƙe da ake musu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa wataran, wai haka ya Anjasha, kai canka ya kai Anjasha, irfuq urfuq bil qawarir, ka dan sassauta ma tangaran mana. Tangaran, qawarir shine tangaran. Da ya ce ka dan bi sannu sannu da tangaraye ko tangaran, aibin nisa ana nufin mata. Ana annabi ya kira mata da tangaran. Fa itlaqul qawarir ala nisa, da ya kira mata da cewa su tangaran ne, muda'aba zahira, wasa yake da su, su ake tukawa, sannan kuma yana kiransu da tangaran. Wasu wannan bil qawarir da da'afu wannan, ya siffanta su da tangaran ne domin raunin su. Tangaran ana riƙe shi a hankali, ka a sake shi me ya fashe, ana tallaban shi ne. To haka su ma mata suke. Falau saqatat ihdahunna, da ɗaya daga cikin su za ta faɗi, min hudajati halakasarat, da za ta kare. Wato idan ci gaba da zuga wa'annan raƙuman da suke ɗauke da matan, to za ka kasance har su zo su karar da matan da suke ɗauke a kansu. Walau kunna ghairu ummahatil mu'minin, da wa'annan matan da ake magana a kansu ba uwayen mu'mine ba ne, dukkan matan annabi iyayen mu ne. In zaka ce da na Aisha mahaifiyar uwarka ce, amma ba mahaifiyarka ba wacce take, domin Allah ya ce matan annabi uwayenku ne, da haka ba za ku aure su ba ko bayan rasuwansa. To mala yake cewa da ba din uwayenmu ba ne, la sahha in yuqala innal hida'a wa huwa sautul hadi rafiq raqiq, da a ce wannan waƙe sauti mai sirartakan sauti mai daɗi da yake fita daga bakin wannan mawaƙi, da ya zama cewa ainihin faqad yujadu fi nafsil mar'ati atharan, da ya samu tasiri a zukatan mace, domin waƙa yana tasiri a zuciyar mace. Yasa ko da Ibn Taymiyyah da ya magana akan waƙe sai ce amma mafi girma shine a nisantar da ƙananan yara da mata daga waƙe, domin waƙa na tasiri a cikin zuciyar mata da ƙananan yara fiye da babban mutum. Babban mutum sai ta jin waƙansa amma bai baka ji ya furta ko sau ɗaya ba, amma yaro da ya ji waƙa sai ga ya haddace. Mace da ta ji waƙa tana jin shi zaka ta haddace. To wannan cewa alƙawari shi ma ba a ce. Wa haddatha Masruq an Aisha radiyallahu anha qalat haddasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu dhata layla. Masruq ya rawaito daga na Aisha take cewa wata ran Annabi sallam yayi fira da wata daga cikin matansa a cikin dare, irin firan da namiji ke da matarsa. Faqalat imra'atun minhunna, sai wata mata daga ciki mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce wannan ya Rasulullah kana alhadithu hadithu khurafa, wannan labarin tatsuniya ne kake ba mu. Domin ya ba su wani labari ne domin ya sanya nishadi da shakuwa tsakaninsu. Sai ce wannan ai tatsuniyan irin mutanen farko, labarai ne kawai, an gane ko sashi faɗi kake faɗi. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a garshe ce da ita, atadrina mal khurafa, ko kin san me ake nufi da me sashi faɗi? Innal khurafa, lalle sashi faɗi, kana rajulan min bani Adra, sunan wani mutum ne daga cikin kabilan Bani Adra. Kaga ya ci gaba da ba'in kenan. Asaratul jin, sai aljanu suka kama shi a matsayin riban yaƙi. Shi ma wannan wani labari ne. Fil jahiliya, tun a jahiliya suka kama shi. Kuma katha fihim daharan dawili, ya zauna a cikin aljanu shekaru aru aru yana zauna a cikin su. Kaga idan kana ba yara labari za su fara takhayyala mutum aljani ya sace shi, gashi a cikin aljani ga irin zamantakewan da yake yi, to ƙara kauda tunaninsa kenan. To da haka sai ƙara ba su labari, ai sunan wani mutum ne khurafa. Sashi, kamar ka ce sashi faɗi, yaro kana ba shi labari sai ya ce me baba wannan anya ba a kake ba koko ba zai iya cewa ƙarya kai tsaye ba. Sai ka ci gaba da cewa ai ƙarya ko ba a sunan wani mutum ne da aljanu suka ɗauke shi suka kai shi inda suke zaune duniyansu.
Ya zauna shekara aru aru. Fa makatha fihim dahran dawil, summa radduhu ila aljin ila al-ins, sai suka dawo da shi zuwa cikin mutane, duniyar mutane. Fa kana yahdusu nasa bima ra'a fihim min al-a'ajib, sai mutum ya ci gaba da ba su labari game da abin da ya kalla na irin zamantakewan aljanu da irin abincin da suke ci da yadda suke auratayya da yadda suke mu'amala. Faqala an-nasu haditha khurafa, sai mutane suka ce ai wannan labarin khurafa ne, wannan sashi faɗi ne. Me yake nufi? Kaga bai ce a'a ya zaki ce ina sashi faɗi. Wato wanda ya ga wani abu ne da kanshi, ku ba ku gani ba, yake ba ku labari. To ni Allah ya sanar da ni wani abu na gaibu ne nake ba ku labari, ku ba ku gani ba. Sai ya ba su misali da za su iya ɗauka cewa kamar mutumin ne wanda aljanu suka ɗauke shi suka kai shi inda suke zaune da inda suke rayuwa, sannan suka dawo da shi. Sannan suka dawo da shi zai rinka ba labarin abin da ya gani, sai ku ce ƙarya yake yi, a'a shi ya je wata duniya da inda ku ba ku je ba. Wal mudaba aba fi hadha al hadith zahir, mala ya ce wasa da ba'a da annabi sai a wannan labari a zahiri yake, shine ar-raddu ala qa'ila, raddi gare ta da tace hadithu khurafa, cewa wannan labari ne sashi faɗi. Fa baddala an yu'annibuha, a maimakon ya mata faɗa, ya zaki ce na faɗa ba daidai ba, la qafa, sai mata magana mai daɗi mai laushi, wa da aba sai ya ci gaba da mata ba'a. Wa qassa alaiha qissa khurafa al-udhri, sai adri sai ya ci gaba bata labarin wannan labari da yake bata na farko kenan. Gaba na kusa da ƙarshe, haddasa al-Hasan al-Basri yake cewa rahimahullahu ta'ala, shi ma ba labari, fa qala, ya ce atat imra'atun nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qalat, wata mata ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce da shi, ya rasulullah, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna, ka roƙa mun Allah, Allah ya shigar da ni aljanna. Wato wata mata tsohuwa ta zo wurin annabi ta ce da shi, ka roƙa mun Allah, Allah ya shigar da ni aljanna. Fa qala, sai annabi ya ce da ita, ya umma fulan, ya ke mahaifiyar wane, innal jannata la yadkhuluha al-ajuz, tsoho bai shiga aljanna, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Ke tsohuwa kin zo kin ce a maki addu'a ga shiga aljanna, an ce tsafi ba sa shiga aljanna. Fa wallat al-ajuz tabki, wannan mata kawai ta haɗa kanta da gwiwa ta juya sai kuka take yi, an ce tsafi ba sa shiga aljanna, ya za ta da kanta? Kaga ba annabi ya mata. Faƙala sai ce akhbiruha, wato da aka zo aka baiwa annabi sallallahu alaihi labari wacce fa tsohuwa ta shiga wani halin mai tsanani cewa da kai tsafi ba sa shiga aljanna, sai ce akhbiruha, ku je ku faɗa mata, annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz, abinda nake fi ba za ta shiga aljanna a tsohuwa hakan take a makwaɗa ba, a lankwashe ko ina ya laushi ya yaushi, ba haka za ta shiga aljanna ba. Fa inna Allah ta'ala ya qul, bata ji Qur'ani ba ne, Allah na cewa inna ansha'nahunna insha'a, man kirkira matan aljanna da mazauna aljanna ɗan yara ne ƙananu, aka ce maza a shekara nawa? 33, duk shekarunka 33 za a dawo da kai, domin shekara 33 lokacin ne ka fara jin daɗin rayuwar duniya. To a wannan shekarun za a dawo da kai. Sai Allah ya ce baki ji da aka ce matan aljanna sabbi ba ne tar, faja'alnahunna abkara, muka sanya su budurwaye ne, duk matan aljanna budurwaye ne. Urban tsarar, wato suna da kamala ta budurta, babu wani abu a jikinsu face yana nan yanda yake, bai lankwashe ba, bai sauya ba. Urban shine wanda suke komai nasu a cike yake. Atraban tsararrakin juna wurin shekaru, da hurul in da matan aljanna tsara suke wurin shekaru, amma matan duniya da suka shiga aljanna sun fi hurul in kyau. Ku duba hurul in da aka ce za ta shigo duniya, za ta leƙo ta koma, duk sai ta ƙawata duniya gaba ɗaya da leƙowanta da haskenta. Sai aka ce to macen da ta yi aiki ta shiga aljanna ta fi hurul ini kyau. Allah ya datar da mu. To wannan shi ma ba'a ne da annabi ya ce da ita tsofaffi ba sa shiga aljanna. To kaga wannan shi ma ba'a ne. Abu na ƙarshe da malam ya kawo ya ce wa haddatha imra'atun ja'at tas'alu an zawjiha, wata mata ta zo tana tambaya game da mijinta. Wato an je yaƙi ko wani tafiya bata ga mijinta ba, sai suna tambaya ina mijinta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ita, zawjuki alladhi fi ainihi bayad, mijinki da idan shi duk fari ne. Kaga muda'aba kenan dai da wata mata. To a yin muda'aban amma da kyakkyawan nufi. Yace idan ki ai mijinki idan shi duk fari, fa bakat, sai ta fashe da kuka. Tunaninta kawai an tsiyayen mata, an tsiyayen mashi da kwayan idansa a wurin yaki. An gane ko? Fa baka, sai ta fashe da kuka. Wa zannat anna zawjaha amiya, Kawai sai ta zaton cewa mijinta ya makance kenan a wurin yaƙi. Fa ulimat anna al-ayn, sai aka ce da ta a'a, ba haka ake nufi baiwar Allah, anna al-ayna la takhlu min bayad, ai ido baya rabuwa da fari, farar ruwa kewayen shi duk fari ne a cikin shi. To da aka ce idan mijinki da idan shi duk fari, fa kanat muda'abatum ka muda'abatul ajuz, shi ma wasa ne irin wasan da ya ma wancan tsoho a baya, wa misdaqan, amma kuma gaskiya ya faɗa, duka babu wanda yake ba daidai ba. Lama qaddamnahu min annahu la yaqulu fi muzahi illa haqqan. Domin ya ce mun gabatar da magana tun a farkon babin cewa Annabi sallam baya yin ba'a face gaskiya yake faɗa. Faqad qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ce, qalu ya Rasulullah, sukan tambayi Annabi su ce da shi, innaka tudaibuna, kakan mana ba'a, mu mun san ba'a kuma wani lokaci aka shigar da abin da yake ba daidai ba. Yace to ba'a ta ba irin taku bace. Qala, ya ce inni la aqulu illa haqqan, bana faɗin ba'a na face gaskiya nake faɗi. In baka gane ba sai na ma bayanin abin da yake kamar yadda yake bayani kuma ake ganewa. Sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan malai yana koro ɗabi'u ne a ƙarshen littafin nan bayan ya kawo sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, don mu san cewa wane ne shi kuma yana da kamala ta kowace fuska. To Allah ta'ala muke roƙo ba mu lada da abin da muke karantawa, sakuran da muke a ciki Allah ya gafarta mana. Allah muke roƙo ba mu iko da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu da shi duniya da lahira.
A ɗabi'a ma irin ta ɗan adam.
Na'am.
Idan ka masoyin ka sai ka so kai mashi
Sai ka so ka mai ba. Na'am.
Kuma in kai mashi sai ya ji daɗi.
Ya ji daɗi. Ya tabbatar da soyayyar nan yana nan bai canza ba. Kuma da'a galibi ba ta zuwa a zuciya mara, in zuciya akwai gillu ko haƙido ko ƙiyayya, bai iya mutum ba za ka iya mai ba'a ba. An gane ko? To idan ka ga ba'a tana shigowa cikin maganganu, to akwai soyayya kenan. To ana so kuma ta gudana, amma ta zama gaskiya ake faɗi, ka ta zama akasin gaskiya kenan. Allah ya taimake mu. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم نسألك الأمن والسلامة في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. آمين.